Laifuffuka da suke jefa al'umma a cikin irin waɗannan masifu, sai da Annabi ya zauna ya nuna mana, ya ce in kun yi kaza, abu kaza zai zo, in kun yi abu kaza, abu kaza zai zo, in kun yi abu kaza, abu kaza zai zo. Mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisin, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana da muhajirun, ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar. Annabi ya ce idan aka jarabce ku da su, sai ce kai ina neman tsari a gun Allah, kar ku ga wa'annan ababen. Allahu akbar. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce ina neman tsarin Allah, kar ku ga waɗannan. In kuka gamu da waɗannan ababa, Annabi ya ce za ku gamu da masifa a rayuwa. Sai Annabi ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba, har su mutanen su bayyanar da kayansu. Ana yin ta ba rufa-rufa, ba ɓoye-ɓoye. Illa fasha fihi mutta'un, face waɗannan mutanen annoba ta fantsama a kansu, wal auja'u allati lam takun madad, da sabbin cututtuka waɗanda ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatan iyayensu da suka shuɗe. Inda za a tada iyayensu a nuna musu waɗannan cututtukan, Annabi ya ce su iyayen ba su san waɗannan cututtukan ba. Annabi ya ce in dai zina, luwaɗi, maɗigo, alfasha za ta bayyana a cikin waɗansu mutane, har kuma a da abin yayi a bayyanar da shi, Annabi ya ce ku saurari ganin waɗannan abubuwa. Na farko annoba, na biyu sabbin cututtuka waɗanda ba su shuɗe a cikin waɗanda suka gabace ku ba. Jama'a mun ji? An gaya mana cutan, an gaya mana magani. Zinace-zinace, ƙazantarsa ya wuci duk yadda kake lissafi, duk yadda kake lissafi. Ai malam, abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, wallahi rahamar Allah ce kawai akan rahamar Allah ce. Amma yadda abin ya ƙazanta ya munana, wallahi malam, Allah mai haƙuri ne. Eh, alfasha. Wani ne matarsa ita ta kama shi red handed, yana ɗaukan yatta uwa ɗaya uba ɗaya yana fita da ita, kuma yatta matan aure ce. Yatta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kuma matar aure, shi ƙanwar yake aure, ƙanwar ita ta kama su aka tada rigima. Wannan matan fa ko bazawara ce bai halatta ya aure ta ba, tunda yana auren ‘yar uwarta. Wannan matarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da uwar yarinyan, ita matarsan. Yar matarsan ta rasu, yarinyan bata wuce shekara 5 ko 7 ba. Ta roƙe shi za ta riƙe ‘yar yattan, domin yara 2 ko 3 ta mutu ta bari. Ya ba ta izini ta ɗauko yarinyan a hannunsa, ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi komi a hannunsa ta girma. Ashe yadda yake raba kwana da matan haka yake raba kwana da yarinyan nan. Ba haƙurin Allah ba ne kawai. Akan wannan in aka jijjiga wani fila akwai mai zaman lafiya ne? Wallahi babu.
Matar aure, yanzu matar aure ta je ta yi zina ba wani abu ba ne a cikin mutanenmu, ba wani abu ba ne. Tana da mijinta tana soyayya da wani, tana da mijinta tana soyayya da wani a waje. To abubuwa biyu annabi ya ce, idan waɗannan abubuwa suka bayyana, annabi ya ce cututtuka da annoba an sarƙafa da su. Walam yanqusul mikyala wal mizan, annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'na, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da azzalumin shugabanni da za su cuce su. Abu uku annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli, in dai za ku tauye mudu da skeli, tauye mudu da skeli ya shafi rage lokacin zuwa aiki, ya shafi rage lokacin tashi, ya shafi rage lita na mai, ya shafi rage mudu, ya duk abin da ya shafi tauyewa. Annabi ya ce in dai mutane suka shiga harkan tauye mudu da skeli, annabi ya ce da ku ga abubuwa uku. Abu na farko, a sinin, fari. Damina ta ɗauko kawo goshi, sai ruwa ya ɗauke a ƙarshen al'amari. Abinci ya yi kyau, ana sa tsammani, sai ƙwari ko waɗansu abubuwa su zo su lalata shi ko a rasa ruwa. Illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'una, da tsadar rayuwa. Abinda naira 1,000 zai ma, jaka ɗaya za ta ma, sai ka sa 3,000 bai maka ba. Wa jauri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu, haka kawai ku haɗu da azzalumai. Annabi ya ce tauye mudu da sikeli wannan yake haifarwa. Mu dai mun yi imani mun yadda da haka. Walam yamna'u zakata amwalihim, annabi ya ce mutane ba da su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni alqatar min sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, annabi ya ce in ba dun dabbobi ba lam yumtaru, Allah ma bai zai yi ruwa ba. Kawai dabbobi da in ba a yi ba da su halaka, ƙwari da in ba a yi ba da su halaka, tsoffi waɗanda ba su da galifu, Allah ce in ba don su, in don sauran mutane ne, Allah ba zai yi ruwan ba. Me yasa zakka? Wannan dukiya da take hannun mutanenmu tsakani da Allah, in zakkan nan za a cire shi dan Allah, tsakani da Allah, haka ya kamata mutanenmu su dinga rayuwa. Tsakani da Allah. To kai da kake jin zafin cire zakka, zakka da ba naka ba ne, hakki ne da Allah ya dora ma akan hana zakka da ka shiga wuta. Amma baka bayar ba, kai ma matsalar al'umma ne ko ba matsala ba ne? Illar hana zakkan Allah ruwan sama yake hanawa, ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Alhaji, kai ma matsalar al'umma ne. Hana zakka annabi ya ce yana sa a hana ruwan sama. In an hana ruwan saman ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi. Mutane ba za su warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun yi alƙawari ma Allah, za mu bi Allah tsakaninmu da Allah, za mu yi addini tsakaninmu da Allah, da kuma alƙawarin da ke tsakaninmu, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ku cika duk wata yarjejeniya da kuka kulla. Matukar za a warware alƙawarin Allah da manzon Allah, ya ce illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim. Allah zai sanya abokan gabanku su mamaye ku, su ƙwace sashin abin da ke hannunku na dukiyarku, ya zama dukiyarku ce amma masu sarrafa ta makiyanku ne.
Wa ma lam tahkum yahkum a'immatuhum bi kitabillah. Annabi ya ce kuma matuƙar shugabanninsu ba da su yi hukunci da littafin Allah ba, da adalci ba, illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, face Allah ya sanya fadace fadace da yaƙe-yaƙen su a tsakaninsu. Iya abokin gabanka dan uwanka. Inda za a ce kirgam abokan gabanka a duniya duka daga cikin ƴan uwanka ne sai mutanen anguwanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani da ka samu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yanzu maganan da muke sun fi shekara ba su magana. Wasu da ka samu ubansu ɗaya tsatso ɗaya suka fito, sun fi shekara 5 wani bayi taka gidan wani. Wannan masifa ce ko ba masifa ba ce? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana daki-daki, idan ba ku tsare abu kaza ba ko kuka afka masaƙon Allah kaza, to ga abu kaza da zai biyo baya. Idan kuka fada cikin abu kaza, abu kaza zai biyo baya. Jama'a, mu yi makanmu faɗan tanatsu, mu yi makanmu faɗan tanatsu, mu yi makanmu faɗan tanatsu, mu zauna mu yi lissafi, mu dubi yadda al'amuran suke. Ba mu da wani majibanci idan ba Allah ba, ba mu da wani gata idan ba Allah ba, ba mu da wadda zai fidda mu a cikin wannan yanayi da muke ciki idan ba Allah ba. Mu koma zuwa ga Allah, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba, mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara. Allah zai gyara mana al'amuran.